Bitin masoya zan doka, baba ya kai da sukun dace, fatan mu shine ya auren ku. Farko na sanya maƙagin mu, sarkin da bai yin zalunci, shi ke yi mana jagora. Dubin salati ganin kushi ga ɗan wanda ka aiko shi, haɗa sahabbai na sanya gudunmawa da sun ba da gaɗa ba mu da tamkar shi. So bai biɗar kyawun fata, baya biɗar munin fata, in zuci ta gamsu ta amsa, lalle batun ba wani shakka. Kullum a ransa yana buri a ce da shi angon naki, auren ki shi ne yake buri, lalle a rai ba tamkar ki. Firdausi kin ga yana son ki, burin shi kullum auren ki, ki sa shi ranki ki aje shi, ki bar batun yin jayayya. A zuciya ba tamkar ki, ki ce kaɗai yayi wa gurbi, ki sa shi ranki ki aje shi, ba wai batun ki sake haka ba. Ki sa a rai shi ne naki, auren ki shi ne yake buri, da yan uwansa suna murna. Ki sa a rai ba tamkar shi, da saki zuciya kulle. Ki sa a rai shi ne angon, Allah ya kai mu aran auren biki ayo bayan koro, da yan uwa suna murna, su makiya ba su mamaki. Da mai biɗa kun ga zai samu, a juri tsara sai ga miji da zamani guji mai laya zuwa da kai ya fa aike.
Suke na yaƙi ya ɗauro da magautanku su damana akan shuka, ka shuka kairi ko sheri nan ma kai ne. Yan magana na ji na cewa da mai uwa gindin murhu bayinta ashbe ya doko ma baitin. Ciwo na zuciya zai warke ranar da an ɗaura auren ku, kin zam amarya shi ango. Zuma ta so dan zai baki, kisa a rai kuma yaya ne aikin ki dan duka zai kare. Ashbe yake doko baitin.